Bisa ga irin abubuwan da ke nema su dawo ko kuma su shigo da wani salo na daban, wato riƙe makamai ko abin da ya danganci wuƙa, adda da duk sauran miyagun makamai wanda ake amfani da su yanzu a attacking ɗin mutane, a anshe su don an san musu waya ko an san musu wani abu wanda ya danganci na amfanin su. A rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, wato CP Rabi'u Muhammad PSC MNI, mutum ne wanda ya bada umarnin gaggawa tuntuni cewa abu lungu da saƙo ya kasance a haɗa kai da community members, wato haɗin aikin tsaro tare da jama'an gari, wanda kusan mun shiga duk jihohin lungu da saƙo abin da ya danganci cikin wannan jiha. Mun zauna da shugabannin al'umma, mun zauna da shugabannin Fulani, mun zauna da shugabannin wannan matasa da duk sauransu da malaman addini. To kuma wani abu wanda yanzu kusan musamman irin wani duba ga abin da ya faru zuwa shekaran jiya nan na kashe shi wannan bawan Allah da aka yi, a kusan gaskiya a yanzu haka mutum daga jiya mun shiga lungu da sako duk inda muke tunanin cewa su wa'annan ɓata garin suna zama ko suna ɓoyewa, mun shiga, kuma Allah ya ba mu nasara musamman ma a wajen kamo su da kuma samun muggan-muggan makamai da suke tattare da su, wanda tsakanin jiya zuwa yau da safe mun samu akalla mutum 27 wanda Allah ya ba mu nasara muka kama su. Mun samu makamai kama da adduna da wuƙaƙe da masuka, duk waɗanda suke yi domin su a yi ta'addanci a wannan wurare. So a yanzu haka kusan duk inda ka shiga za ka samu akwai jami'anmu, musamman ko na farin kaya ko kuma waɗanda suke masu kaya a ciki, masu tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro na wannan jiha. Domin aikin tsaro ba wai aiki ba ne ba na kowa na mutum ɗaya, ko aiki ne na dukkan jami'an tsaro kuma da al'umma gabaki ɗaya. Al'umma sai ta tashi tsaye, ta taimaka, ta ba da haɗin kai, ta kuma ba da bayanan sirri, sannan abu a samu nasara a duk kusan abubuwan da ake yi.
To zuwa yanzu za mu iya cewa shi wanda ya aikata wannan ta'asa ya shiga hannu?
Eh, ai da yake ma a wani abun al'ajabi, shi wanda ya yi wannan ta'asa a tun wannan lokaci ma bayan jami'in KADVIS ya tinkare shi, ya nemi ya caka mai wuƙa, kuma Allah ya kuɓutar da shi wannan jami'i. So daga baya al'umma suka yi ca a kan shi, wanda daga baya Allah ya ba al'umma nasara suka samu damar fara dukan shi da sauransu. To wannan dukan da aka yi mishi da jama'a suka yi da sauransu, wanda shine ya sanadiyan mutuwar shi.
To yanzu ya zuwa yanzu waɗanda aka kama, a wani mataki za a ɗauka a kansu don tabbatar da cewa?
Musamman matakin da za mu ɗauka shine za mu tabbatar da cewa mun gurfanar da su gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
To akwai wani saƙo ƙila da kake da shi ga jama'ar jihar Kaduna, musamman banda ɓangaren Kawo, akwai waɗansu yankuna da ake samun irin waɗannan abubuwan suna faruwa?
Eh, in ka kula ba wai wannan kaɗai ba, ba wai abin gaba Kawo kaɗai ba, kusan duk ƙoƙuwar jihar Kaduna, kusan duk ƙoƙuwar jihar Kaduna mun zuba jami'anmu na 'yan sanda da sojoji da duk wayannan wa'inda yanzu haka suna bamu haɗin kai, suna ɗan bamu haɗin kai domin mu samu nasara kuma a samu zaman lafiya a wannan jiha gabaki ɗaya.